Kai, wallahi dole wannan sojan kunce masa zani. Wallahi kai kaɗai na kunce wa zani. Kai kaɗai na kunce wa zani, na rantse da Allah. Kai kaɗai ne jarumin soja, kuma kai ne soja namiji, ba ɗan daudu ba. Ubangiji Allah ya tsare ka, Allah ya sa su barka, Allah ya sa ka su yi maganin ka, Allah ya kare ka, Allah ya cika maka burinka ka kai wata manufa. Wallahi irin zuciyar mu ɗaya da kai. Allah na ko a mutum, wallahi irin zuciyar mu ɗaya da kai. Allah ya tsare ka.
Iya abin da kuke iya gani ku yi sharing, abin da mutum ya yi banda ba daidai ba, shi kadai kuke gani ku yi sharing, shi kadai ne kuke gani za ku ta yaɗa shi a duniya, wane ya aikata ba daidai ba, yau ya amfani da wacce yarinya ko kuma ya ci zarafin wacce. Shi kadai kawai kuka sani ko? To wannan gargaɗi ne da jan kunne a gare ku. Yana da kyau ku fito ku ringa nuna cewa kun kai, sakonnin ku yana zuwa gun mutane, kun sani. Duk kun sani sakonnin ku in dai kun tura yana zuwa wurin mutane. Dan me ba za ku zo ku yi magana ba? Ku yi magana mana, haka kuka gani ana yi a sauran ƙasashen duniya. A ce a cikin Najeriya ma an ware wani ɓangare, su kaɗai ne suka san yancin kansu, suka san mutuncin kansu, suka san matsalar su. Komai sai mu ringa cewa ai kudu an fi mu ci gaba, kudu an fi mu ci gaba. Wai kudin da arewan duk ba Najeriya ba ne ba? Menene abin da kuɗin suke yi wanda mu ba za mu iya yi ba? Duk yawancin sa nuna cewa mun san yancin kanmu. Idan muka nuna haka, dole za mu samu duk ci gaban da muke nema. Amma ba mu san yancin kanmu ba. Shi yasa shugabancin mu ya lalace, mu ma kuma duka mun lalace. Yaushe ne za mu gane matsalar mu ne dan Allah? Mu fito mu yi magana akan irin wannan abin da yake faruwa mana. Muna gani fa. Mu yi magana akai, me yasa muke ɗauke kai muke yin shiru? An zo an ɗauke wannan, an ɗauke wannan, an ɗauke wannan. Kai tunaninka kawai iya wannan da ake ɗaukewa ba zai zo kan wani ba? Kafin su nawa aka ɗauka sun yi tunanin zai zo kansu ne? Kai ma zai zo kanka fa, ka sani. Ya kamata mu ringa tsayawa muna nuna wa duniya cewa mun san me muke yi fa. Ana raina mana hankali. Me yake faruwa dan Allah? Mu ringa yin sharing, mu ringa sanar da al'umma irin wannan abin da yake faruwa. Muna da ilimi a kai, mu ringa wayewa da junan mu kai mana dan Allah. Haba dan Allah. Menene haka artist ɗin Najeriya? Menene haka arewa, me kuke yi, zaman me kuke? Ku fito ku kare kanku. Mu fito mu nuna wa duniya cewa wannan abin da yake ya kamata a daina fa. Za fa iya fa. Babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati, ya kamata a tsaya duba. Artist, wannan gargaɗi nake da jan kunne a gare ku. Duk wanda ya ga dama ya sharing, wanda bai ga dama ba kai ya sharing, ya shallake ya wuce. Irin su sune matsalar tamu wanda ba sa sharing. Kar ku yi. Ku ne matsalar mu. Kada ku yi sharing. Dama ɗaya nake so kawai a ba mu. A ba mu dama ɗaya a gani. Na rantse da Allah 24 hours kaɗai ya ishe mu. Wallahi 24 hours kaɗai ya isa, ba za a ƙara jin ƙarar bindiga ba sai ta ma'aikaci. A ba mu dama a gani mana. Ya sa a zo kullum sai dai a ringa ɗauke yaran talakawa. Ana ɗebe yaran talakawa ana kai su inda aka ga dama. A je a wulaƙanta su. Haba, menene haka? Me ake nufi da mu ne dan Allah? Gwamnati gashi ta ware ma'aikatanta masu yakan mata irin waɗannan mutane mugaye. Gashi an ware mu, gashi muna da yawa. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai sauran mukamai. Muna da yawa gashi na a ƙasar nan. A ba mu yanci mana, an ƙi a ba mu dama mu shiga jeji. 'Yan tsirarin mutane su ringa zuwa suna cutar da al'umma ana gani. Tsirarin mutane ba su da yawa kwata-kwata. Gaba ɗayansu su nawa suke? Akwai wani abu da ya sai gagari gwamnati ne? 24 hours kaɗai ta ishe mu, a ba mu dama a gani. A ba mu kayan aiki, a ba mu lokaci mu shiga jeji. Wallahi tallahi 24 hours komai ya tsaya. Menene amfanin kakin? Ni ban saka kaki don in zo in yi kwalliya da shi ba. Ban saka kaki don in zo ana nuna ni ana cewa soja ba. Ban sa kaki don in ringa samun alfarma a duk inda na shiga cikin jama'a ba. Ni ban saka kaki don a ji tsoro na ba. Na sa kaki ne kawai saboda in je in kare haƙƙin al'umma, in kare lafiyar al'umma, in kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma an ƙi a ba mu dama, a ba mu dama mu shiga jeji mana. Me gwamnatin mu take nufi wai? Wai me shugabannin mu suke nufi? A ba mu dama, a ba mu iko mu shiga jeji, wallahi 24 hours komai ya tsaya. Menene amfanin wannan kakin da muke sa ne? Menene amfanin kakin da sojan Najeriya yake sawa? Ina amfanin makamin da ake cewa gwamnati tana ta siya? Wani matsayi ake so a kai talaka a Najeriya don Allah? Komai an sa talaka a gaba, ba za ka ji duk wani abu ya faru da yaron wanda ya zama mai kuɗi ko kuma mai mulki ba. Iya kawai talaka shi kaɗai ne yake shiga wannan hali. Mu fa talakawa ne fa. Duk fa sojojin mu ne fa talakawan mu ne fa, ba wasu ba fa. Duk wanda ake ɗauka ƙannen mu ake ɗauka fa, ba wasu ba fa. Iyayen mu ne wayanda ake ɗauka, dukiyoyin duk na iyayen mu ake ɗauka. Me ake nufi da mu dan Allah Najeriya? A ba mu iko, a ba mu yanci, a ba mu makami, a ba mu dama mu shiga jeji. Babu abin da zai gagari gwamnati. In dai da gaske ne cewa gwamnati tana da iko, to wannan ikon a nuna shi mu gani mana. Kullum zuwa ake a ɗebe mana mutane. An zo an ɗebe wannan yaran tun yaushe? A ce abu ana nan kowa yana gani an yi shiru an kasa yin komai a kai. Sai lokacin zaɓe ya zo sai a zo a ce mutane su yi zaɓe.
Mu kuma kullum sai mu zo mu yi zaɓe, saboda mu ba wannan ne a gaban mu ba. Dan abin da za a ba mu lokacin zaɓe shi ne a gaban mu. Me ake nufi da mu dan Allah? Muna da kayan aiki, babu yanda za a ce wannan ɗan ƙaramin abin ya gagari gwamnati wallahi. A duka faɗin Najeriya da muke shi gari, a faɗa min gari guda ɗaya wanda aka ce gaba ɗayansa 'yan ta'adda ne suka cinye shi ma. Dukkanin garin idan zaka duk gari ɗaya idan zaka kasa shi 10, ba za ka samu kaso ɗaya a ciki wanda za a ce yawan 'yan ta'adda ne. Dukkaninsu ba su da yawa, gaba ɗayansu 'yan kaɗan ne.